Ɗaya daga cikin malamin waɗannan ɗalibai da 'yan bindiga suka saka, yanzu haka rahotanni sun tabbatar da ya mutu. Da safiyar jiya Lahadi 24 ga watan uku na shekarar 2024, rahotanni sun tabbatar da cewar 'yan bindiga sun saki waɗannan ɗaliban da kuke gani, waɗanda suka yi awon gaba da su kusan mutum 300 a firamare da ke jihar Kaduna. Wanda gwamnan jihar Kaduna Uba Sani ya wallafa a shafinsa tare da tabbatar da sakin ɗaliban. Inda kuma zuwa yanzu a wata fira da aka yi da gwamna Uba Sani a tashar talabijin ta Channel, ya tabbatar da cewar dukkanin ɗaliban sun dawo gida cikin ƙoshin lafiya, mutum 137, wanda kuma mutum ɗaya ne ya rasa ransa, wanda shi ne malamin ɗaliban da yake cikin jerin waɗanda aka yi garkuwa da su. Uba Sani yana mai bayyana alhininsa da rashin jin daɗi da kuma fatan Allah ya ji kan wancan malami da ya rasa ransa bayan da 'yan bindigar suka yi garkuwa da su. Uba Sani ya ƙara da bada tabbacin cewar wannan shine rahotannin da sojojin suka bayar wa gwamnati, wanda suka tabbatar da cewar ya kwanta rashin lafiya, daga bisani kuma ya rasu. Dan za ku iya tunawa dai, tun a farkon wannan watan ne 'yan bindigar suka yi dirar mikiya a firamare da ke yankin Kuriga a ƙaramar hukumar Chikun jihar Kaduna, wanda suka yi awon gaba da ɗalibai. Inda daga bisani wasu daga cikin ɗaliban suka samu damar zamewa kuma suka gudo. Inda kuma zuwa yanzu rahotanni suka tabbatar da sakin ragowar sauran ɗalibai ɗaiɗai maza da mata har 137. Da zuwa yanzu kuma rahotanni suka tabbatar da mutuwar malaminsu wanda yake cikinsu. Ku ci gaba da kasancewa da mu domin samun sahihan labarai kuma ingantattu. Sunana Fahad Kabir Mai Tata.
Ko da yaushe za ka iya ziyartar wannan YouTube channel ɗin mai suna Fahad Maitata News Update domin ka samu duk wani update na labarin da muka iya kawo muku, har ma wanda ba lalle ka same shi a shafin TikTok ba, saboda TikTok suna cire wani daga cikin labaran da in aka sa idan ya shafi makamai ko wani abu da ya kama da haka. Misali, kamar abin da ya shafi labaran Ukraine da Rasha da ake yaƙi, ni na gwada a kaina. Lokutan da na yi labaran, lallai TikTok sun cire shi kuma sun bani notification kan cewar ya karya guideline ɗinsu da sauran abubuwa da dama da ba sa bari a ɗora. Idan ka je YouTube channel ɗin nan za ka same shi. Direct za ka iya zuwa YouTube ka yi searching ɗin Fahad Maitata News Update, ko kuma ka shiga kan profile, ma'ana bio kenan na wannan handle ɗin na TikTok. Akwai link ɗin, kana danna shi zai kai ga kai tsaye kan channel ɗin nan, kai subscribing yanda daga an sa labari zai alerting ɗinka. Muna matuƙar godiya da bibiya da ake yi. Sannan wannan sabon YouTube na channel yana ɗauke da sababbin tsare-tsare da za mu kawo muku wanda ba lalle ne a same su a nan ba.